بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين ومن صار على نهجه إلى يوم الدين. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddara mana ƙara saduwa a cikin wannan karatu mai albarka na bitar littafin Riyadus Salihin na al'imam Muhyiddin Abu Zakariya Yahya bin Sharafuddin Annawawi. Alhamdulillahi, wannan shine karo na biyar kuma halka ta biyar a cikin wannan karatu. A baya, in ba a manta ba, a halka ta huɗu kafin mu tafi hutu, mun tsaya a hadisi na shida wanda ba mu kai ga ƙarasa shi hadisin ba, hadisin Abi Ishaq Sa'ad bin Abi Waqqas mai ɗan tsayi. Mun yi nisa a cikinsa, lokaci ya yi muka dakata. To alhamdulillah, yau za mu tashi akan wannan hadisi, amma saboda matashiya akwai buƙatar mu koma da baya kaɗan a mu ƙara bitar shi wannan hadisi ɗin. Shine hadisi a cikin Babul Ikhlas wa Idarin Niyya, kuma hadisi na shida a cikin littafin, hadisi na shida a cikin shi babi ɗin. Wa an Abi Ishaqa Sa'ad ibn Abi Waqqas Malik bin Wahib bin Abd Munafi bin Zuhrata bin Kilab bin Murrata bin Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radiyallahu anhu, ahad al-asharata al-mashhur lahum bil janna radiyallahu anhum. Wannan hadisi, kamar yadda aka yi magana a baya, hadisi ne na ɗaya daga cikin wato ɗaya daga cikin mutane guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu bishara da gidan aljanna, al'asharatul mubashsharuna bil janna. To duk da cewa a baya mun yi dogon sharhi akan takaitaccen tarihinsa da irin abubuwan da aka ruwaita daga gare shi, kai tsaye za mu tafi cikin lafazinsa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaida shi. Ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'udu ne ama hajjatul wada'i min waja'in ishtadda bi, fa qultu ya Rasulullah inni qad balaga bi min alwaja'i ma tara wa ana zu malin wala yarithuni illa ibnatun li, atasaddaqu bi sulusai mali? Qala la. Qultu fashatru ya Rasulullah? Fa qala la. Qultu fa thuluthu ya Rasulullah? Qala الثلث والثلث كثير أو كبير, إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس, وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في في امرأتك. قال فقلت يا رسول الله أخلف بعد أصحابي؟ قال إنك لن تخلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة. Wato a cikin wannan hadisi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaida ni a shekarar da aka yi hajjin bankwana, a cikin wata rashin lafiya da ta mun tsanani. Na ce ya manzan Allah, wato lokacin da manzan Allah ya zo gaida shi sai ya ce ya ma'aikin Allah, ka ga dai yadda rashin lafiya ta kai mun matuƙa, kuma ni mutum ne mai yawan dukiya, ba wanda zai gaje ni sai ‘yata guda ɗaya. Shin ba laifi na iya raba dukiyata kashi uku, in ɗauki kashi biyu in ba da ita sadaka, ita na bar mata kashi ɗaya in ya so ta yi gado a ciki? Manzon Allah ya ce masa a'a. Ya ce to in raba ta mana ko da kashi huɗu in ba da rabi, wato in ba da rabin dukiyar sai ya wato kamar kashi biyu kenan, ko in kashi uku ne ya ba da kashi ɗaya da rabi, sai ya zama ya bar mata gadon kashi ɗaya da rabi. Manzon Allah ya ce masa a'a. Ya ce to in raba ta kashi uku in ba da kashi ɗaya sai ya zama kashi biyu gadonta ne. Manzon Allah ya ce shi kansa kashi ɗaya bisa ukun yana da yawa, ko ne mai girma ne kamar yadda ya zo a wani lafazin. To a nan shine aka tafi akan cewa to manzon Allah bai hana shi ba da kashi ɗaya bisa uku ba. Wannan ke nuna cewa duk abin da mutum zai yi wasiya, ya yi alkhairi, ya yi sadaka da duk abin da zai cikin dukiyarsa, To zai yi ne a cikin kashi 1/3, ba zai tsallake ba. Wanda ko da ya tsallake ɗin ya wuce haka, misali mutum ya bar naira miliyan 3 sai ya yi wasiya a cikin a 1.2 miliyan 1 da dubu ɗari biyu, to wannan 200,000 za a maida magadansa, ba za a zartar da ita ba saboda haƙƙinsu ne. Yana cewa ka bar iyalanka a cikin wadata ya fi ma alkhairi ka bar su talakawa suna roƙon mutane. A baya mun yi jawabi a nan akan cewa abubuwa da mutane suke yi na tanadi da ba da kulawa ga iyalansu gudun kada su wulaƙanta bayan rayuwarsu, wannan ba tunani ne na rashin tawakkali ba, tanadi ne da addinin musulunci yana son sa. Kaga dai a nan manzon Allah yana ce masa ka bar iyalanka cikin wadata ya fi ma alkhairi akan ka bar su talakawa suna roƙon mutane. Ashe ba laifi ba ne mutum ya yi tanadin da zai bar iyalansa a cikin yanayi na wadata kuma saura ya bar wa Allah Maɗaukakin sarki. Tunanin cewa hakan saɓawa addini ne, lalle kuskure ne a cikin tanade-tanade na kyakkyawan tsari da musulunci yake so kowane mutum ya kasance a cikinsa a rayuwarsa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa masa cewa kar fa ka yi tsammanin cewa abin da kake ba wa iyalanka, saboda da yawa mutane suna ganin cewa abin da suke ba wa iyalansu kamar wani al'ada ne ko wani abu ne na jin daɗi da ba shi da alaƙa da addini. To sai manzon Allah ya ce masa duk abin da ka san ka ciyar na ciyarwa da kake neman yardar Allah a cikinsa, to lalle za a baka lada a kansa, hatta abin da kake sanyawa a bakin matarka. Wannan shine abin da muka tsaya a baya. Wato da aka ce har abin da kake sawa a bakin matarka, wato har abin da kake ciyar da iyalinka da shi, abin da kake bawa iyalanka kake kula da su, gwargwadon kulawarka a cikin haƙƙinsu, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta ma lada. Na yi bayani a baya gwargwado akan wannan gaɓar cewa kuskuren da yawa wasu ke yi a cikin ƙin kyautata wa iyalansu wajen ciyar da su, wajen tufatar da su, wajen kula da lafiyarsu, suna ganin kamar wayo ne, amma sun manta cewa ƙin kula ɗin nan a cikin abin da Allah ya ɗora musu na ci da sha da tufatarwa da kula da lafiya da kula da tarbiyya, ƙin wannan kulawar yana cikin naƙasun da suke yi wa kawukansu a cikin abin da Allah ta'ala zai ba su na lada. Wanda ke da dabara shine mutumin da yake tsayawa wajen kula da haƙƙin iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa mafi alkhairin mutane shine mutumin da yafi kyautata wa iyalansa. Yace ni na fi ku alkhairi saboda iyalaina suna jin daɗin zama da ni fiye da iyalan kowa a cikin ku. Wato abin nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita alkhairi ga iyalansa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake saba misali da shi wajen kallon mafifita a cikin mutane. Idan kana so ka gane wane ne mutum mai alkhairi cikin al'umma, abu na farko ka fara kallon ya mutum yake kula da haƙoƙi na iyalansa wajen saukewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Da mutum zai kwana yana sallah a waje, mutum ya kwana yana wa'azi a waje, mutum ya kwana yana kyautatawa mutane a titi, amma a gefe guda ya bar iyalansa cikin yunwa da tagayyara da wulaƙanta, sannan kuma a waje yana nuna wa mutane shi na Allah ne ko shi wani mutum ne mai kulawa, to wannan yana ɗaya daga cikin mutane da ba su sahun cikin masu alkhairi a cikin al'umma. Dan ana fara ganewa alkhairin ɗan adam ne da farko cikin kula da haƙƙin iyalansa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaitar da mu a nan, kada mu yi wasa da kula da haƙƙin iyalai ba don komai ba, hatta abin da muke ba wa iyalanmu ta fuskar ci da sha da kula da su, lalle Allah Maɗaukakin sarki na ba da lada a kansa. Kuma gwargwadon kulawar mutum cikin abin da Allah yake ba da lada, gwargwadon yadda mutum zai samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayan ya faɗa masa haka ya ce masa duk kuma wani abu da ka aikata in dai ka nemi yardar Allah da shi ne, to wannan abin yana sa darajar ka ta ɗagu, matsayinka ya ɗaukaku a wajen Allah. Gwargwadon kulawarka da duk wani aikin alkhairi da gwargwadon ikilasinka a cikin gudanar da wannan aikin, gwargwadon yadda za ka samu ɗaukaka da matsayi a wajen Allah. Duk mutumin da ya fi ka ikilasi, Ya fi ka kulawa da kyautatawa a cikin aiki, to ba za ku taɓa zama ɗaya da shi ba. Wannan ta sa za mu iya yin sallah a masallaci tare, amma kuma matsayin da za mu samu a wajen Allah ya bambanta. Ya danganta da hudurin zuciya, yadda mutum yake halartowa Allah Maɗaukakin sarki da kyautata ikilasinsa cikin ibadarsa da kuma kyautatawarsa a cikin wannan ibadar. Wato gwargwadon kulawarka da ikilasinka, gwargwadon matsayinka a wajen Allah Maɗaukakin sarki. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sai shi ya ce fa qultu ya rasulullah ukhallafu ba'da ashabi. Wato Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ke tambayar manzon Allah, shin za a bar ni bayan sahabbaina sun tafi, sun wato abokaina sun koma garin Madina, ni za a bar ni a nan a cikin garin Makka in ci gaba da zama? Yana jin tsoro. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka lan tukhallafa fata'mala amalan tabtagi bihi wajha Allah illa zata bihi darajatan wa rif'atan. Kai ba za a barka ba a jinkirtar da kai baka koma garin Madina ba, ka aikata wani aiki bayan an barka ɗin na taimakon al'umma da nusar da su akan gaskiya, sai ka ƙara samun ɗaukaka da daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Akwai darasi ana. Na farko da ya ce, shin za a bar ni bayan abokaina sun tafi? Wannan shauƙi ne a cikin tsarin sahabban manzon Allah. Ya bar garin Makka, ya yi hijira ya koma garin Madina. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa za su koma garin Madina, amma shi rashin lafiya ya zaunar da shi a garin Makka. Asalinsa mutumin Makka ne, amma yana shauƙin ya koma garin Madina ya je ya sadu da ‘yan uwansa na musulunci, ya bar garin haihuwarsa ba don komi ba, suna shauƙin sakamakonsu a wajen Allah Maɗaukakin sarki fiye da jin daɗin duniya. A'a, ko ku dai kwaɗayinsa shine kar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa su bar shi a wannan gari, ya zama mutuwa ta riske shi a wannan garin, kuma ya rasu a garin da da shine garin da ya bari, bayan kuma ya riga ya hijira. Shauƙinsa shine ya za a yi ya koma garin Madina ya zamanto a can ne Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe shi. To lalle wannan yana nuna mana tsantsar ikilasin sahabban manzon Allah da yadda suke barin duniya da dukkan abin da yake cikinta, suke shauƙantuwa wajen tarewa wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da sai manzon Allah ya ce masa, ai in an barka ma, an barka a nan a duniya, ka aikata wani aiki wanda zai zama cikin wannan aikin ka nufi Allah da shi, to lalle za a ɗaga darajarka, wanda wannan darajar taka da za a ɗaga za ka ƙara samun matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai manzo Allah ya ƙara faɗa masa da cewa wa la'allaka an tukhallafa hatta yantafi bika aqwamun wa yudarra bika akarun. Mai yiwa ma a barka, wasu mutanen su amfana da kai, wasu kuma su cutu. Wannan duka ishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa Sa'ad ibn Abi Waqqas akan cewa ya ba fa yanzu ne lokacin ba, za ma a bar shi, kamar yadda yake cewa sahabbai za su tafi su bar shi, eh za a tafi a bar shi din, kuma in wa'ancan sun yi gaba, shi barin nasa da za a yi zai amfani al'umma, waɗansu kuma za su cutu. Wato masoya addinin musulunci mu'minai za su ƙaru da kasancewarsu tare da Sa'ad ibn Abi Waqqas, saboda irin gudunmawar da zai bayar wajen taimakon su da nusar da su akan gaskiya. Wasu kuma za su cutu, su ne kafirai, makiya addinin musulunci da masu faɗa da musulunci, za su cutu da wanzuwarsa. Kuma wannan shine dai abin da ya faru. Mun ga yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rayu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci mai tsayi, har ta kai ga ya zama wato mai kula da garin ƙasar Iraki, wanda kuma an ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya buɗewar Farisa ma a hannunsa ne. A nan ya yi jihadi wanda kafirai sun cutu da wanzuwarsa, al'umma da yawa sun shiryu da samuwarsa. Wannan sai ta zama mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar da wanzuwar rayuwar Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma kasancewar al'umma za su amfana da shi ta hanyar futuhat da za a samu a hannunsa a ƙasar Iraki da Farisa da sauran garuruwa na musulunci.
Kuma al'umma da yawa za su shiga addinin musulunci a hannunsa, yayin da waɗansu kuma za su cutu saboda faɗansu da addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya Allah ka karɓa wa sahabbaina hijirar da suka yi, ka zartar musu da wannan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli shauƙinsu, mutum ya zo garinsa, mahaifarsa, garin iyayensa, amma ba don neman wani abu na duniya ba, yana shauƙin ya tashi ya bar wannan garin ya koma wani garin daban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kyakkyawan niyyar tasu da kulawar tasu Allah ka karɓa musu, Allah ka sa wannan abin da suka yi karɓaɓɓe ne. Ɗan uwa, a nan za mu iya cewa lalle matsayin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko a wannan gabar, idan mutum yana tsammanin cewa sahabbai suna yin wani abu don duniya ko don neman duniya, to hijira kaɗai ta ishe shi karatu. Sun tafi sun bar iyayensu, sun tafi sun bar garinsu, sun bar ƴan uwansu, sun bar gidaddajinsu, sun bar dukiyarsu. Mutum yana da gidansa da iyalansa da dukkan wani abu na jin daɗin rayuwa, ya tashi ya bar inda yake da dukiya ya koma garin da ba shi da komai, ba shi da ko tako ɗaya a cikin wannan garin, ba shi da iyaye a cikin wannan garin, amma dan neman yardar Allah Maɗaukakin sarki haka zai zaɓi komawa inda ba shi da kowa. To wannan kaɗai ya isa ka jinjina wa sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma da wannan muke yawan faɗa wa jama'a waɗanda suke yawan suka ko tawili a cikin al'amarin sahabban manzon Allah akan auna waɗansu abubuwa da suka shafi duniya. Wani ya kalli wani abu da ya faru a baya yana tsammanin cewa sahabbai suna yin wani abu ne don duniya. Wannan ya ishi mutum karatu. A lokacin da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da dukiyarsu da dukkan wani abu da suka mallaka na jin daɗi. A lokacin a zahiri ba wanda yake kallon alamun nasarar cewa addinin nan ma zai kai wani wuri. Gaba ɗayansu bai wuce a ƙirga su da yatsa ba, amma haka suka yi haƙuri, suka bar duk wani jin daɗin su har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addinin nan. To kaga bayan wani abu na duniya ya zo, ba za a taɓa tsammanin cewa dama sun tare wajen annabi ne dan duniya ba, dan a zahiri babu duniyar, ballantana ma a yi tsammanin za a tare domin ta. Su ne ma suka sadaukar da tasu duniyar, Allah ya ƙara musu yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya karɓa musu wannan ƙoƙari da suka yi, wala taruddahum ala aqabihim. Wannan ƙoƙari da suka yi da sadaukarwa na yin hijira zuwa ga Allah da manzansa, to Allah kar ya maida musu wannan ƙoƙari a wuyayyakin su, wato ya jifa da ita ya bai karɓa ba. Yana roƙa musu Allah, Allah ya karɓi wannan aiki. Kun ga a nan ƴan uwa, ya kamata lalle mutum ya zama mai kyautata wato addu'a da dagewa cikin ikilasi a ayyuka. Mu duba mu ga sahabbai a zahiri duk abin nan da suka yi na sadaukarwa da sallama wa Allah da manzansa da komawa garin Madina, amma fa wannan aikin sai da annabi ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, Allah ya karɓi aikin, saboda Allah Maɗaukakin sarki wato mai yin abin da ya so ne, kuma awunsa ya saba da hankalin da ɗan adam yake tunani. Shi yasa kullum nacewa cikin addu'a, kar mutum ya yi alfahari da aikinsa ko ya ji isa cewa ni na yi aiki ko na isa Allah ya min kaza. Allah ba a yi masa haka, shi fa'alu lima yurid. Kuma muna gani dai gashi a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta roƙa wa sahabbansa Allah ya karɓa musu aikinsu, tare da ayoyi sun zo da bisharar karɓar aikin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daina roƙa musu Allah maɗaukakin sarki ba, saboda Allah zai iya karɓan aikin kuma daga baya ya rushe aikin saboda wani dalili. Allah ya karɓi ayyukan mu, ya yafe mana kurakuran mu. Lakin al-ba'is Sa'ad ibn Khawla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zama ya samu kunci na rayuwa a cikin wato hali na talauci shine Sa'ad bin Khawla. Shine shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ko Zuhuri ko ɗaya daga cikin marwaita, sai yake ƙari akan wane ne Sa'ad ibn Khawla. An ce ƙarshen maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ƙarewa ne daga inda ya ce lakin al-ba'isu Sa'ad ibn Khawla, wanda ya zama an kuntata wa cikin samu, wato ba mai yawan wadatar kuɗi ba, shine Sa'ad bin Khawla. Yarsiyar lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amma ta bi Makkata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wato jin kai a gare shi, yana yabansa bayan rasuwarsa, saboda ya rasu a garin Makka, muttafaqun alaihi.
A nan shi Sa'ad ibn Khawla sahabin manzon Allah ne. An ce ya yi hijira, ya samu Sayyidina Rasulullahi, har an yi yaƙin Badar da shi. To amma daga baya ya dawo garin Makka, ya ci gaba da zama a nan, wanda rashin yin hijirarsa shine abin da ma ya jawo masa kunci na rashin bai samu wadata sosai ba, saboda mutanen Makka sun takura shi ƙwarai da gaske. To kuma a nan ne har Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausaya masa akan irin abin da ya same shi, yake kuma yaba masa. Wannan yan uwa, mafi girman darasi a ciki shine yadda za mu ga a gaɓoɓi daban-daban tasirin ikilasi a cikin zarce, wato zartuwar aiki da karɓuwarsa. Saboda za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta nuna mana girman yadda aiki yake ɗaukakuwa idan an yi ikilasi. Kuma a nan za mu ga sahabbai da irin abin da suka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa a wannan gaba ta ƙarshe a Hajjatul Wada yana roƙon Allah ta'ala ya karɓi abin da suka aikata ɗin na hijira, wanda za mu iya cewa wannan addu'ar da yake musu, yana musu addu'ar ne bayan wajen shekara 9 da yin hijira. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙa musu Allah ta'ala da ya karɓi wannan hijira. Wannan shine ƙarshen hadisi na shida da kuma irin abin da yake ɗauke da shi na tasirin ikilasi a cikin ayyuka. Sai hadisi na bakwai shine hadisin Abi Huraira a Abdurrahman bin Sakri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, rawahu Muslim. Hadisin Abi Huraira, wanda a nan za mu ga al-Imam an-Nawawi yana cewa sunansa Abdurrahman bin Sakhri. An yi ta tattaunawa akan menene sunansa na gaskiya, wasu su ce Abdullah, har dai sunaye sun kai wajen 35 aka jingina ma Abu Huraira. Ibn Abdul Barri, kamar yadda aka sani, ya ruwaito mana cewa an kira shi da suna Abu Huraira ne saboda kyanwa da yake ɗauke da ita. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a haƙarƙarinsa ya ɗauko kyanwa, sai yake ce masa, menene wannan a tare da kai? Sai ce, kyanwa ce ya Rasulullah, yar ƙarama. Shine manzon Allah yake ce masa, so sannu ya Aba Huraira. Wato yana nuna masa irin lafazi na barka, ya kai baban yar ƙaramar kyanwa. To shikenan, daga nan sai ake kiransa da suna Abu Huraira. Ya yi hijira kafin yaƙin Khaibar a shekara ta 7. An ce ya mahalarci yaƙin Khaibar din, ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 3. A manzon Allah ya masa addu'a kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya ruwaita akan Allah ta'ala ya yaye masa kirjinsa, ya kimsa masa ilimi mai amfani. Ya zama wato mafi ruwaitar hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabban manzon Allah. Ya ruwaito hadisi ya kai 5,370 da wani abu ko da 75. Al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaita hadisi wajen 349 nasa. Kuma ya yi wafati a shekara ta 59 bayan hijira a cikin wani yanayi sananne wanda yake addu'a cewa Allah kar ya kai shekara ta 60 saboda irin abin da aka ambata zai fara a wannan lokacin. To wannan shine Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, kabarinsa yana nan a cikin Baqi'a. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Wato Allah maɗaukakin sarki baya duba zuwa jikkunanku kuma baya kallon surar zatinku, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah maɗaukakin sarki yana kallon zukatanku. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi, yan uwa, yana ɗauke da saƙo ba ɗan ƙarami ba. Saƙo na nuna mana cewa duk yadda za mu adanta ayyukanmu a zahiri, duk yadda za mu yi ƙoƙarin nuna wa duniya a zahiri mu na Allah ne, ma damar mutum bai kyautata a gyara zuciyarsa ba, to lalle duk abin da zai na nunawa a zahiri cewa shi na Allah ne, wannan ba zai kuɓutar da shi ba. Da yawa yawan mutane sukan damu da kyautata mazahir, su nuna wa duniya su masu tsoron Allah ne, su nuna wa duniya su mutanen ƙwarai ne, yayin da zukatansu suke cike da tarin sharruka. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa shi fa Allah ba mazahir ɗin da yake kallo ba. Ka fito ka nuna kai na Allah ne, ka yi shiga ta masu tsoron Allah, ka fito cikin mutane ana kallon kai na ƙwarai ne, kai na gari ne.
To a gefe guda shi kuma Allah ta'ala yana kallon yaya zuciyarka take. Ko kuwa irin yadda mutane suke dagewa a cikin ayyuka, ka ga mutum ya dage yana aikata wani aiki, yana nuna cewa aikin nan dan Allah yake yi. Misali, idan karatun Alƙur'ani ne, ya kyautata karanta shi, ya kyautata rera shi da duk abin da ya kamata, amma kuma a ƙarƙashin haka za ka samu yana yi ne mai yiwuwa don burgewa mutane ko don ya kyautata zahirinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana to shi fa Allah zuciya yake kallo, ba wai zahirin ya kake gudanar da aiki Allah yake kallo ba. Kafin Ubangiji ya kalli aikinka sai ya kalli zuciyarka. Idan ka aikata aiki komin kyansa, gwargwadon yadda ka sa Allah a cikin zuciyarka, gwargwadon yadda Ubangiji zai karɓi wannan aikin. Ma damar aikin nan ya zama an gina shi akan wani tsari na nufar wani Allah Maɗaukakin sarki, to Allah ta'ala zai rabu da wannan aikin. Kuma a ƙarƙashin wannan ya kyautu a ce mun yi ƙoƙarin gyara zukatanmu fiye da jikkunanmu, domin ranar alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki ba zahirinmu zai mana hisabi da shi ba, zukatanmu ne za a yi mana hisabi da su. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. To lalle wannan shine abin da yake cikin wannan hadisi da kuma saƙonsa. Hadisi na gaba shine hadisin Abi Musa al-Ash'ari. Yana cewa wa an Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu. Abi Musa al-Ash'ari mutumin Yaman ne, wanda ya hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wato Banu Ash'ar, shi yasa ake ce masa al-Ash'ari. Wasu suna cewa ana ce masa al-Ash'ari ne saboda mahaifiyarsa ta haife shi da yawan gashi a jikinsa, sai ake ce masa mai yawan gashi, shine ma'anan al-Ash'ari, sai ya zama nisbar sa haka. To amma cewa daga Yaman yake nisba ce zuwa ga wannan kabila din ta Ash'ar, shi yasa ake ce masa al-Ash'ari. Lalle shine abin da yafi inganci. Allah ya kara masa yadda, yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaici hadisai wajen 360 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi hijira har guda uku. Lokacin da aka yi hijirar Habasha da shi aka yi, ya kuma ƙara yin hijira daga Habasha ya zo Madina. Da suka taho tare da Sayyidina Ja'far bin Abi Talib sun zo garin Madina, sai manzo Allah ya kalle shi ya ce waɗanda suka biyo ku suka yi hijira a cikin jirgi suka zo garin Madina, wato ayarin Ja'far kenan, su sani a cikin su kowa hijira biyu yayi. Sun yi hijira daga Makka zuwa Habasha, daga Habasha zuwa Madina. Yace amma kai Abu Musa taka hijirar guda uku ce, dan ka yi hijira daga garin ku ka zo garin Makka, ita ma wannan hijira ce. Da haka yana da wannan matsayin, yana da wannan falalar. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake jin daɗin karatun Alƙur'aninsa, yana cewa Allah ya bashi sauti irin na wato mutanen Annabi Dawud. To yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anir rajuli yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an. Wato an tambayi manzon Allah akan mutumin da yake yin yaƙi saboda kishi, wato kishi irin na kabila, jin kai da jin irkar cewa mu 'yan kabila kaza ne, shine na hamiya kenan. Akwai kuma wanda yake yi don jarumta, shine na shaja'a. Akwai kuma wanda yake yin yaƙi domin ya nuna mutane ƙarfin ikonsa ko ƙarfin ƙwarewarsa. An tambayi manzon Allah, ayyu zalika fi sabilillah, wanne ne wannan ake yin sa domin Allah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce man qatala li takuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda duk yayi jihadi, yayi yaƙi domin kalmar Allah ta ɗaukaka, to shine yake kan tafarkin Allah. To yan uwa, wannan hadisi na Imam al-Bukhari da Muslim kusan a kansa zamu dakata, kuma cikinsa akwai izina mai tarin yawa. A wannan zamanin muna cike da wani lokaci da mutane suke fitowa da kishin yin da'awa ta musulunci da ƙoƙarin ba da kariya ta addini. To amma idan ka zauna ka nutsu, ka auna adalcin mutum cikin isar da saƙonninsa, to za ka fahimci cewa ba addinin musulunci ne damuwarsa ba, ba kuma bawa addinin musulunci ne abin da ya fi damunsa ba, bawa fahimtarsa ko ƙungiyarsa kariya shine hakikanin hammansa, kuma shine hakikanin abin da yake gabansa. Wato abin da nake nufi da haka, zai zamo baya iya yin adalci da wanda ya saba da su.
ko da ko 'yan uwansa musulmi ne. To wannan babbar illa ce. Shi jihadi da da'awa ta musulunci gaba ɗayanta ana yin ta ne don kalmar Allah ta ɗaukaku, ba don huce haushi ko don son ɓata wani ba. Sau da yawa wani zai zo kan mambari zai yi maganganu marasa daɗi, za ka samu kawai so yake waɗansu mutane su ji haushin abin da ya faɗa. Shi kansa salon da ya bi wajen isar da saƙon ya san cewa waɗannan mutanen ba za su saurare shi ba, saboda ya yi amfani da waɗansu lafuza masu kaushi wajen isar da saƙon, kuma dama muradinsa ya za a iya ɓata musu rai. Duka wannan kaucewa ne akan tafarki, kuma baya cikin manhaji na addinin musulunci. Insha Allah ina ganin da wannan zamu wadatu, amma kafin ya zama mun naɗe a karatun, ina so na yi amfani da wannan dama domin na isar mana ɗan takaitaccen saƙo, musamman akan abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, wato rikici da yake faruwa a yanzu tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma daular Yahudawa ta Isra'il. Ba ina so ne na shiga cikin tafasil na shi wannan rigimar da faɗin nasara da faɗuwa, a wannan aiki ne na masana masu bincike mai zurfi a ciki. Kawai ni ina so mu kalli darussa da wannan rikicin zai tafi ya bar mu da shi, mu a matsayinmu na al'ummar musulmi, musamman waɗanda muke da'awar mu ne ahlus sunna wal jama'a, wato dauloli na musulunci da suke intisabi zuwa ga sunna, da ma dukkan daulolin musulunci gaba ɗaya. Yan uwa, irin abin da ya bayyana na al'ajabi na ƙarfin iko da ƙwarewa da daular musulunci ta Iran ta bayyana wa duniya, saƙo ne mai girman gaske zuwa ga sauran ƙasashen musulunci gabaki ɗaya da al'ummar musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya kira mu akan cewa makiya musulunci ɗinnan wa aidu lahum masabatun min quwwatin wa min ribatil khair. A daidai lokacin da makiya musulunci suke taruwa wajen ganin ya za a yi su haɗa ƙarfinsu su tanaji makaman ƙarar da musulmi da addinin musulunci a doron ƙasa, sai ka ga mu a lokacin al'ummar mu mun shagala da yin musu da jayayya akan waɗansu abubuwa da sama da shekara 1000 ba mu daina musu akan su ba. Ana nan ana ta rigimar ina Allah yake, ana nan ana ta rigima akan ɗaukan hoto ya halatta ko bai halatta ba, ko abin da ya kama da haka. A daidai lokacin daular musulunci ta Iran a cikin abin da zaka iya cewa shekara 30 ko abin da ya kama da haka, ta mai da hankali wajen ɗauwara technology ɗinta da kimiyyarta, ta bar sauran ahlu sunna da rigingimu da saɓane-saɓane na theories ɗin da sama da shekara 1000 suna tattaunawa a kansu. Sai gashi ta kai wata ƙimma ta teknolojiya, wato za ka iya cewa a fuskar kimiyya da fasaha ta kai wani ƙololuwa. Mu muna rigima akan in misali an ce min ribat alkali, kana tattaunawa akan dokin wani iri ake nufi, bikini ne ko kiyara ne ko furde ne ko abin da ya kama da haka. Su kuma sun tsaya a ma'anar farko min kowa, dan sun gane yanzu ba dokin ake buƙata ba, waccan kowar ta farko da Allah ya faɗa ita ne abin da ake buƙata. Sai ya zama suka yi ƙoƙarin yadda za su gina kansu, yadda za su yi ƙoƙari su ga sun dace da tsarin ƙarni da yake fuskantar su na 21 da fiye ma da haka, ya za a yi su tabbatar da tsarin fahimtar su ta addini yana gudana a cikin izza da buwaya. To yan uwa, wannan wallahi darasi ne da ya kamata al'ummar musulmi, musamman ahlus sunna, mu gane cewa akwai buƙatar a koma a sake darasin rayuwa. Tabbas a baya sufaye a garbi Ifrikiya da shimali Ifrikiya, wato yankin idan ka ce kamar irin su Algeria, Maghreb, yankin Mauritania, Senegal, Nigeria da sauran Libya da sauran ƙasashe, sufaye ne suka ɗauki takwabin yaƙi da wato turawan mulkin mallaka, kuma har ta kai ga dai ƙarshen da ƙwacen da aka yi Afirka da su ne aka yi ta fafatawa. To sai zama bayan wannan su kansu daulolin da suke intisabi zuwa ga sufanci sun zama sun koma ƙarƙashin wato mulki da juyawar waɗanda ba musulmi ba. A daidai lokacin da ita kuma daula ta Iran ta mai da hankali akan ya za ta yi ta ɗauwar ci gabanta. Sannan abu na biyu da ya kamata mu ɗauka na darasi, wannan rikicin zai tafi ya bar mu da nazari Akan abin da sama da shekara 1000 ana tattauna shi, alaƙar Shi'a da Yahudawa. Yan uwa, akwai abin da wasan kwaikwayo ne, wasan kwaikwayo ne, an daɗe ana ta yin magana a kansa. Zaka ji ana cewa 'yan Shi'a Yahudawa ne, kisar Abdullahi bin Saba da abin da ya kama da haka. Sai gashi waɗanda muke kallon daulolin da muke kallon su ne daulolin musulunci na sunna da muke karewa, irin su Saudiya da sauran ƙasashe, su Qatar, su Imarat da sauransu, sun zama dandalin tallafa wa Yahudanci, imma bi tariqa mubashira ko ghairu mubashira. Kwanan nan an ga yadda shugaban ƙasar America Trump ya zo Saudiya, aka cika masa jakarsa da daloli masu ɗumbin yawa, ya tashi da riba mai ɗimbin yawa, wanda kowa ya riga ya sani duk wanda ya taimaki America, ba wanda ya taimaka, indirectly yana taimakar Isra'ila ne. Kuma shine dai abin da ya faru, duniya tana kallo, a daidai lokacin da su kuma waɗanda muke jingina su zuwa ga Yahudancin, sai ga su su ne hakikanin waɗanda suke tsaye suke faɗa da Yahudawa. An daɗe ana musu yarfe da kage da sharri, wanda malaman da suka mai da hankali suka zama tamkar a ce karnukan waɗancan daulolin wajen ƙoƙarin tallafa wa siyasar su a duniya gabaki ɗaya. Wannan ya kamata ya zame musu darasi, su koma su yi bitar al'amarinsu da adalci da gaskiya. Yaya waɗanda kuke goyon baya suke ƙoƙarin tamwilin waɗancan, su ƙarfafe su da dukiya, su ƙarfafi tattalin arzikinsu, wanda tattalin arzikin da in an ƙarfafe shi a ƙarshe za a dawo a yaƙi al'ummar musulmi ne da shi? Yaya waɗannan mutanen suka zama suke kare addinin musulunci, kuma waɗancan da suke yaƙar waɗanda suke faɗa da musulunci ɗin Yahudawa suke faɗa da su, kullum ake jingina su zuwa ga Yahudawa? In ka zo ƙasashen Larabawa, ga su nan sansani daban-daban na Turawa waɗanda an tanaje su ne saboda ruguza musulunci. To lallai shi ma wannan wani karatu ne wanda ya kamata lallai al'umma mu mai da hankali wajen adalci a cikin isar da saƙo. Duniya yanzu kanta ya riga ya waye. Idan da wani ne zai zo ya buɗe littafi ya shato duk abin da ya ga dama ya faɗa, ya juya magana yadda ya ga dama a san ransa, to ana ƙarni na 21, duniya ta technology da wayewa, ‘ya'yanmu da jikokinmu da ‘yan uwanmu suna ci gaba da bibiyar abin da yake faruwa a duniya, za su zo su dinga ƙaryata abin da suke faɗa, ake faɗa musu. Kuma ƙarshe dai abin da ake tsoron ya je ya faru. Sannan abu na uku na darasi da ya kamata mu ɗauka, shugaban ƙasar Isra'ila ya fito ya faɗa wa duniya cewar farkon kafuwar daularsu, abu na farko da suka fara yi bayan kafuwar daularsu da tsare-tsaren ci gabanta shine yaya za su yi su shiga cikin Larabawa don raba kansu. Ashe makamin raba kai tsakanin musulmi, raba kan musulmi, wani babban makami ne da Bayahude yake amfani da shi domin yin nasara a cikin al'amarinsa. Duk mutumin da ya shigo cikin al'ummar musulmi yake yada a kalmomi na saɓani, yake yada hanyoyi na faɗaɗar gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma, wallahi ko ya sani ko bai sani ba, Yahudawa yake yi wa aiki. Su suna da hanyoyinsu ne ya za a yi su ƙara faɗaɗa girman wannan saɓani. Kullum muna magana akan cewa shi saɓanin nan da yake tsakanin musulmi, da yawan gaske akwai girman son zuciya wajen faɗaɗa shi, saboda ka kalli al-muqsituna ne, ka musu aiki, ka musu hukunci da aikin al-qasiduna. A cikin kowace firka idan ka ɗauko akwai gulat. A cikin sufaye akwai gulatun sufiya, a cikin shi'a akwai gulatun shi'a, a cikin salafiya akwai gulatun salafiya, wanda kuma kowa ya riga ya san aikinsu. Wanda zai zo ya ce komai Allah ne, shehu Allah ne, a gudun ɗariƙa za ka samu akwai waɗanda suke faɗa da shi. Idan wani ɗan salafiya ya tashi zai faɗa da waɗannan sufaye, sai ya hukunta su da aikin wa'ancan waɗanda suka ɓata ɗin. Haka nan a cikin yan shi'a akwai masu zagin sabon manzon Allah, kuma a cikin shi'a ɗin tabbas akwai waɗanda suke faɗa da waɗannan mutane, amma in aka tashi sai a hukunta su da aikin wa'ancan waɗanda su ne azzalumai a cikin su. A cikin yan salafiya tabbas akwai waɗanda suke da tsari na karan yan ta'adda kawai da harfin wahid. Sannan kuma a gefe guda a cikinsu akwai waɗanda suke faɗa da wannan manhajin. To al'ummar musulmi sai ya zama an biye wa su gulatu, waɗanda suka wuce gona da iri, an biye wa tunaninsu da ra'ayinsu, ana hukunta adalan al'umma da su. Sai ya zama kullum kafirai.
Waɗanda addinin su ma ba ɗaya ba ne, da Kirista da wanda ba Kirista ba da wanda ba shi da addini, sun haɗe kalmar su gaba ɗaya akan ya za a yi su ƙarar da musulunci. Mu kuma a daidai wannan lokacin a ƙasashen musulmi ba mu da aiki sai ƙoƙarin ya za a yi mu faɗaɗa girman saɓaninmu. Gashi nan Allah maɗaukakin sarki na faɗa mana: wallazina kafaru ba'dukum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Waɗanda suke kafirai, ɓangaren su yana ƙaunar ɓangare, ko da ba addinin su ɗaya ba, ɓangaren su yana ƙaunar ɓangare, suna muwalaci tsakanin su. Yau ga faɗan da ake da Isra'ila, Amerika ta fito a fili tana bayyana wa duniya lalle tana taimakawa Isra'ila, Isra'ila tana kiransu domin su zo su ƙara taimaka musu da sauran ƙawayensu. Manzo Allah maɗaukakin sarki ya ce idan har musulmi kuma ba za ku aikata haka ba, in dai ba za ku ƙaunaci junanku ba, to barna da fitina mai girma za ta wanzu a ban ƙasa. Muna ganin ƴan uwanmu a Falastini, muna ganin ƴan uwanmu a wurare daban-daban ana cutar da su, amma ba mu da wani abu da za mu iya yi sai dai kawai a zo kowa ya kafa kyamara ya yi ta maganganu, ba wanda zai iya zuwa ya je ya kare musu haƙƙinsu a zahiri, ba wanda zai iya ceton su a cikin halin da suke ciki. Wannan ba komai ya janyo mana ba, raba kai. Kuma wannan shine dalilin da yasa a nan a Najeriya kullum ana faɗa mana cewa kar mu ga cewa mu ƙasar mu ba yaƙi ake ba. Muna tsammanin cewa haɗin kan nan ba darura ba ne a tsakaninmu. Tabbas mutum zai iya ci gaba da karantar da fahimtarsa, kuma zai iya ci gaba da saɓawa da waɗanda ya saɓawa, amma me zai hana a yi amfani da salo mai kyau da kalmomi masu kyau na salon hikima wanda Allah maɗaukakin sarki ya ajiye tsakanin mutane? Wannan shine abin da ake ta kira a kansa. To lallai ƴan uwa, in har ba mu faɗaka da wannan abin da yake faruwa ba, to lalle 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 wani yaƙi mai girman gaske na nan yana cin al'ummar musulmi, ta yadda nan gaba yaran da za su taso za ma su rasa to wai menene makomar addini na gaskiya ɗin nan, saboda mutanen da suka siffanta da addini suna dawowa masallatansu suna yaɗa ƙaryayyaki kawai don cimma muradinsu na ƙungiyanci. Sannan a gefe guda kuma akwai 'yan boko waɗanda suka ruɗu da jaridu irin na Turawa da irin abubuwan da waɗannan jaridun suke yaɗawa na ƙarya na nuna ƙarfin ƙasashe irin su Isra'ila da irin su Amerika. Na'am, suna da ƙarfi, amma irin wannan halin da ake ciki wani mutum ya fito yana yaɗawa a kafofin sada zumunta ko shi ƙwararre ne, ya san abin da yake faruwa a duniya, da haka zai fito ya faɗa wa duniya ƙarfin Isra'ila. Wannan bai dace ba a wannan gaɓar da ake ciki. Al'ummar musulmi suna buƙatar wanda zai ƙarfafa musu zuciya ne, ya tabbatar musu da cewa komai ƙanƙantar abin da suke da shi, kam min fi'atin qalilatan ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillahi. Ai idan akwai material power, to kuma akwai spiritual power, wanda wannan spiritual power din da musulmi yake da ita, ita kadai ta ishe shi yin nasara a cikin duk abin da yake da shi. Badar ya ishe mu karatu da sauran yaƙuƙuna da suka gudana wanda musulmi ke da nasara, tare da cewa a zahiri ba su da nasara, ba su da wani rinjaye, ba su da wani tasiri. To gaskiya masu haɗa irin waɗannan abubuwa a lalle cutarwa ce ga al'umma, kuma cutarwa ce ga musulmi a cikin wannan hali da ake ciki. Allah ya bawa daular musulunci ta Iran nasara akan makiya musulunci Yahudawa. Allah kuma ya tabbatar mana da nasararsu da gaggawa. Allah kuma ya rusa duk wani wanda yake da tunanin kawo addinin musulunci kuma baya a cikin gudanarwarsa. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya wanzar da dukkan aminci a cikin ƙasarmu da dukkan nahiyoyi na duniya gabaki ɗaya. Ina ganin da wannan 'yan kalmomi insha Allah zan wadatu, sai Allah ya kai mu wani satin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.